Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Gaskiyar magana akan wani tallafi da ake yaɗa shi a kafafen sada zumunta da ma zashiri, wato a gidajen. Wannan wani tallafi ne da ake yawo ana yaɗa shi kan cewa ana ba da tallafin ₦10,000, wasu kuma suna cewa ana ba da tallafi na 30,000, wanda idan suna rijista a lokacin da aka biya za su karɓi 20,000, kai kuma za su baka 30,000. To maganar gaskiya, wannan abun ba wai da gaske ba ne. Idan ba ku manta ba, a baya akwai wani application da na taɓa kawo muku wanda ake amfani da shi ake samun 500 ga duk mutum ɗaya da ka gayyato ya yi rijista, wato referral kenan. Wani application mai suna Abeg, wanda ƙarƙashin bankin Access da su Wema Bank yake amfani, wanda suka ba da dama duk wani sabon rijista idan aka sanya masa ₦100 za su ba wanda ya sanya ma naira ɗarin ₦500 idan kai ne farkon sa masa. Idan ba ku manta ba, na bidiyo a nan ko mutane da dama sun yi amfani da shi. To hakan ne ya ba mutane dama suke amfani da wannan application, suke yawo unguwa unguwa da gari gari da kuma kafafen sada zumunta, suna cewa wani sabon tallafi ne daga gwamnati wanda za a baka ₦10,000, wasu kuma suna cewa za a baka 30,000 ko 50,000, wanda idan an baka daga baya kai kuma, misali idan an baka na 50,000 za su ɗau 20,000, kai kuma za su baka 30,000. To duk wanda ya zo ya tunkare ka da irin wannan, to magana gaskiya kada ka sa ran wai kuɗin za a ba da da gaske, a'a, kawai zai yi amfani da account ɗin naka ne da BVN ɗinka da lambar wayarka domin ya samu wannan ₦500 ɗin. Haka haka suke bi suke tarawa suke samu. Ba wai yin ne laifi ba, ka faɗa mutum gaskiya in ya yarda kamar to shi ne. Amma idan ka zo ka yi wa mutum ka ce masa za a ba da tallafi, kuma ya ta jira ya ta jira ba a ba da tallafi ba, ka ɗauki alhakinsa. In misali ne ka faɗa mar kamar bayanin yadda abin yake, idan ya ga dama ya amince ya yi, idan bai ga dama ba ya ƙi. To amma sai suke bi gari gari da unguwa unguwa suna bin mutane, musamman ma gidaje namu na gidaje da kuma iyaye mata haka da mata, sukan musu amfani da wannan saboda yawancin wasu ba su waye da wannan harkar ba, kuma kasancewar an shiga wani yanayi wanda kowa yana buƙatar tallafin daga gwamnati, daga ma ko ina ana buƙatar tallafi. Sannan kuma a yanzu cike-cike na tallafi ya yi yawa, kowa yana ƙoƙarin ya ga ya cike. Shi yasa suke amfani da wannan hanyar, ganin idan an zo an ce ma tallafi ne za a cike, to ba ka yi musu ba, kasancewar ka san dama ana cike-ciken tallafi, shi yasa za ka amince da abin da suka faɗa ma. To kuma idan ka cike, ba wai matsala abin zai zama ba, dan sun yi amfani da BVN ka ko account number ka, ba matsala zai zama ba. Inda matsalan yake shine ƙin faɗan gaskiya a tsarin nasu. Sun barka a cikin zulumi saboda sun ce za ka samu 10,000 ko 50,000 ko 30,000, kai kuma kana ta jira, ka sa a rai kana jiran kamar za ka samu, kuma ba ka taɓa samu ba. Kawai suna amfani da hakan ne su samu referral, wato su samu wannan 500 ɗin, kai kuma su barka da 100 a cikin application, wanda kai ma kuma sai su cire ma ita ta kati. To gaskiyar magana, idan wani ya zo ma da irin wannan batun, to ba wai idan ka ga dama ka iya bashi ya yi domin ya samu. To amma matsalar inda suke cewa wai za ka samu tallafin na su faɗi wani adadin kuɗi, to ba haka abin yake ba. Duk wanda ya zo ma da abin, to za ka ji sunan abin Abeg, sunan application, wanda mutane da dama da suke cikin wannan channel sun riga da sun san abin saboda na riga da na bidiyo tun ba yanzu ba. Wasu kuma suna bin mutane ta kafafen sada zumunta, Facebook ne da WhatsApp da sauransu, suna cewa ga yanda abin yake, za su yi rijista kaza da kaza, su faɗa maka yanda za su yi rijista. Yanda suke rijistan shi ne za su karɓi lambar wayarka, email address ɗinka, BVN ɗinka, account number ka da kuma hoto, ko hotonka ko kuma kowane hoto ma. Bayan sun yi haka, to kuma daga ƙarshe za a turo maka da code a line da kai BVN ɗin. Da an turo ma code, sai su buƙaci ka sa code ɗin, sai ka je ka sai su sa, da sun sa, sannan kuma su turo maka 100 ta cikin application ɗin. To da sun tura ma 100, su kuma za a ba su ₦500, kai kuma ka riƙe wannan ɗarin. To saboda haka sai a kula sosai da sosai idan mutum ya zama da irin wannan, in ka yarda da shi za ka iya bashi, in ma baka yarda da shi ba to kar ma ka tsaya. Amma dai abin da nake so ku gane shine ba wai tallafi ne za ka samu kamar yadda suke faɗa ba, ba wani abin da aka samu daga lokacin nan da suka cike ma, ba abin da aka ƙara samu daga shi wannan application. Kawai suna amfani da hakan ne domin su ɗan samu kuɗin da za su samu ta wannan hanyar. To kuma sai dai ba su biyo ta hanyar da ya dace ba, sakamakon abin ya zama kamar yaudara tunda ba su faɗa ma gaskiyar yadda abin yake ba. Saboda haka sai a kula sosai da sosai. Ba ma wannan shine matsalar ba.
Ana samun ɓata gari, wasu idan suka yi hakan, to za su yi amfani da hakan ne su ɗauki information ɗinka. Misali, ka ba su BVN ɗinka, ka ba su account number ka, ka ba su email address ɗinka, ka ba su number wayarka. Sannan uwa uba za su turo da OTP ta number wayar naka. To kaga idan wasu nagari suna shiga suna haka domin su samu 500 ɗin, to wasu ba don haka za su shiga ba, sai dai su shiga kawai don su maka zalunci. Kasancewar da OTP, kai kuma ka ji labarin da OTP ka iya ba su, to ta iya ba wannan hanyar za su ba su bi wani hanyar su maka wayo ko su ɗebi kuɗinka ko dai wani abin. Saboda haka sai a kula sosai da sosai. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah ya sa mu dace.